Hatta yastahilla, sai ya ƙara. Ba can ya gaya ma babin wanda suka tafi akan za a iya masa sallah ba, ko yi kuka ko bai kuka ba. To kuma yanzu zai kawo waɗanda suka tafi akan wannan hadisin tare da cewa bai inganta ba. An gane? Haka Imamu Tirmidhi yake, yakan kawo ma babi kowanne ya gaya ma ra'ayin malamai. An gane? Amma wanda ya fara kawo dama a kansa yake, haka malamai suka ce. Duk babin da ya fara kawowa to shi ma fahimtarsa kenan. To sai ya kama kuma fahimtar shauran malaman da Allah ana ganewa su kuma da wani hadisi suka gaba hujja da suka ce yaron duk da bai ƙara ba yayin da zai mutu, yayin da aka haifar kai, ba je ya ƙara ba, ba je ya kuka ba, ba je ya atishawa ba, ba je ya motsi ba, ba za a yi masa sallah ba. Ana ganewa? Kaga kenan sai ya ƙara, sai ya motsi, shine za a yi masa sallah. To a abin da ya tabbata, abin da Imam Ahmad ya faɗa, suna kan wancan hadisi na farko kawai mutlaqan. Da Allah ana ganewa, jariri ai masa sallah, kalman mutlaqan, yayi ƙara bai ƙara ba ai mar. An gane? Wanda suka ce sai ya ƙara za a yi mar, ga hujjarsu. To kuma hadisin za mu ji bai inganta ba, barkaji. Haddasana Abu Ammarin Husain bin Huraisin kenan. قال حدثنا محمد بن يزيد الواسطي عن إسماعيل بن مسلم المكي. Shi zaka ja walayi da'ifi ne, bai inganta ba. To kuma bayan ka ja man layi sai ya ce an Abi Zubairi. An gane? Shi kuma Zubairu an Jabirin, shi kuma Abu Zubairi yana ana dama in yi ana mudallasi ne. Ka ji illa ta biyu, hadisin akwai ta dalisi a ciki. Shi Abu Zubairi idan ya ce an Jabirin sai mun ƙara bin diddigi. To daman kuma madogara hadisin an Isma'il bin Muslimin, an gane, almaki, sannan an Abi Zubairi. Abi Zubairi tabi'i ne amma mai yin ainihin tadalisi. Idan ya ce an Jabirin akwai tadalisi a ciki, sai mun bi diddigi. Sai in ya ce sami'tu Jabiran, in ya ce na ji Jabiri ya inganta, to sai mu ƙara bin diddigi. To hadisin bai inganta ba. Anin nabiyyi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, qala, Annabi ya ce addaful ƙaramin yaro la yusalla, ba za a yi masa sallah alaihi a gare shi ba. To sai ka ja wannan layi, in ji malamai. Nan la yusalla alaihi, sai ka ɗauko hadisin jiya da muka yi, addaful yusalla alaihi, ba haka aka ce ba, ba la ba, ko ba haka ba ne? Hadisin jiya cewa yi addafulu yusalla alaihi, to nan sai ka ja man layi. Amma gaban wala yarisu wala yurasu hatta yastahilla, shi kuma ya inganta. Ina fata an gane. Shi la yusalla bai inganta ba, saboda mun ji hadisin jiya addufulu yusalla alaihi, yaro ƙarami ai masa sallah. Shi kuma nan ya ce la yusalla. Ai ana gane karatun. To amma wala yarisu ba zai gado ba, wala yurasu ba za a gadar ba, hatta yastahilla, har sai ya ƙara, wannan ya tabbata. Dan Allah yana ganewa, yaron duk da bai kuka ba yayin da za a haifar ba zai gado ba, in ya zo matacce kenan. Amma idan ya ƙara sai kuma ba ƙara jin ƙarar ba, ya mutu, zai gado, za kuma a gadar idan yana da dukiyar da za a gadar ya bari. Dan Allah yana ganewa, babarsa za ta gadar da shauransu. Ana ganewa? Shine ma'ana la yarithu, ba zai gado ba, wala yurasu, ba za a gadar ba, hatta yastahilla. Dan malami sun ce ya inganta. Ka cire dai can wajen sai ka zagaye shi, la yusalla alaihi. An gane? Sai ka zagaye shi, nan bai inganta ba kenan. Amma can mun samu a wata ruwaya ya inganta. An Jabirin, an karbo daga Jabiru, anin nabiyyi, ya ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, annahu qala, Annabi ya ce addabul ƙaramin yaro, ai mun yi magana a baya, wani ne ƙaramin yaro? La yusalla alaihi, ba za a yi masa sallah ba, wala yarisu, ba zai gado ba, wala yurasu, ba za a gadar ba, ai la yarisuhu aqaribuhu, yan uwansa ba za su gadar ba, hatta yastahilla, har sai yayi ihu, ai ma'ana har sai yayi ƙara. Mala yake cewa hadisin nan na Jabiru haza da'ifun mala li du'fi Isma'ila, ko saboda du'fi Isma'ila bin Muslim al-Makki, wa li an anati Abi Zubair. Kaji ba ga kuma an ana ta Abi Zubair wa huwa mudallasun, shi ainihin mudallasi ne. Amma fa qala ba'dhum, shine magana da nake gama, wasu malaman sun ce sahihul li ghairihi ne amma duna salati. Hadisin sahihi ne li ghairihi, akwai wasu hadisan da suka inganta jimlar la yarsu wa la yurisu hatta yastahilla, sai yasa nan ya ce ma duna salati. Da Allah ana ganewa, ku dinga gane karatun, banda sallah. Ita sallar babu wani hadisi da muka samu ingantacce da ya ƙarfafa haka. Amma akwai wasu hadisai da an karanta su ko a babun gado duk za a karanta su cewa la yarsu wa la yurasu hatta yastahilla, wannan ya tabbata. Ya ce sahihul li ghairihi amma duna salati. Yasa na cewa ka jawo duna salatin layi.
Ka zagaye shi, ka fitar da shi a hadisin nan. Kana fitar da shi sai ka ce ad-duflu la yarithu, ka ɗauke la yusalla, la yarithu wa la yurasu hatta yastahilla. Shikenan ya tabbata wannan. In ka tashi sai ka ce sahihun shi ma, amma ba da wannan isnadin ba, ligairihi, wani isnadin ne ya inganta shi. Ai kuna gane karatun. Malai ce akwai ayyuma guda takwas da suka rawaito irin wannan hadisi. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadha hadisun, wannan hadisi ne qad daraban nasu fihi, malaman hadisi sun yi ittirabi a cikin sa, hadisi muttaribi kuma ba a karɓar sa. Farawahu ba'dhum, wasu sun rawaito shi an Abi Zubairi an Jabirin anin nabi marfu'an, suka ce annabi ne ya faɗa, kamar yadda ya zo ko an gane, kamar yadda ya zo ko a wannan ruwaya cewa yi an Jabirin anin nabi, ko ba haka ya ce ba? Kaga marfu'an kenan. Amma ya ce warawa Ash'asu bin Sawarin wa ghairu wahidin, Ash'asu bin Sawarin wa ghairu wahidin sun rawaito an Abi Zubair an Jabirin mawqufan kuma. Iddirabin da aka samu kenan. Shi Ash'asu da wasu ma da yawa sun rawaito daga Abi Zubairi daga Jabiru, amma magana an tsere ta akan Jabiri ne ya faɗa, bai ce annabi ne ya faɗa ba, kuma ya fi inganci in ji malam. Ya ce warawa Muhammad bin Ishaqa, ga ma wani babban malamin Muhammad bin Ishaqa an Ata ibn Abi Rabahin an Jabirin, kaji mun samu hisa ya ce mawqufan kuma ma. Wa ka anna hadha, inji Imam Tirmidhi, hakan yana nuna mana asahu min al-hadith al-marfu'i, wato a jingina wa sayyidina Jabiru a ce shi ya faɗi magana ya fi inganci akan a jingina ta zuwa annabi, domin kaji wanda suka jingina wa annabi mutum ɗaya ne, ba su da yawa da suka ce an Abi Zubairu an Jabirin. Waɗanda ko suka rawaito an Abi Zubairu an Jabirin kawai ba daga annabi ba, su kuma kaga wajen mutum biyu, wajen mutum uku ne. Ne can an ce an Ashasu bin Sawarin wa gairu wahidin ma, sannan ga Muhammadu bin Ishaqa an Ata bin Abi Rabahin. Sai isa anan sai yake cewa wa ka'anna, abin da yake nuna mana a zahiri ruwayar da aka ce Jabiri ne ya faɗa, wanda suka rawaito suka tsaye da magana kan Jabiri malam tafi inganci akan wanda suka ce suka jingina suka ce annabi ne ya faɗa. Wa qad zahaba ba'd ahli ilmi, wasu ma abota ilimi sun tafi, an gane, ila hadha, akan wannan hadisi. Qalu, suka ce la yusalla ala tifli, ba za yi sallah akan ƙaramin yaro ba hatta yastahilla ko har sai yayi ƙara. Wa huwa qawlu Sufyan ath-Thawri, shine faɗin Sufyan ath-Thawri wa Shafi'i da Imam Shafi'i. Malai yake cewa wa ka'anna hadha asahhu, ina fata an gane, min al-hadith al-marfu'i, ay qala al-jami'u afallahu anhu, babban malami afallahu anhu ya ce al-mukhtaru, zababbiyar magana inda al-muhaqqiqina, a wajen malamai masu tadqiqi da tahqiqi, suka ce idza ta'arada al-waqf war-rafa'u, idan aka samu karo tsakanin wannan ya ce annabi ya ce, waɗannan kuma suka ce a'a, suka tsaida hadisin kan sahabi ko kuma akan alwasal wal irsalu, waɗanda suka kai shi zuwa annabi da waɗanda suka yi irsali ba su kai shi zuwa annabi ba, to an yunzara ilal qara'ini, kallon alamomi ake kawai, allati taqtarunu bi ahdiha, wanda tafi ainihin gwamuwa zuwa ɗaya daga cikin ruwayar, fa yurajjahu bi muqtadaha, sai a rinjayar da ɗaya. Haka ake yi, sai a rinjayar da wanne yafi inganci a nan wajen, an gane. Haka aka ciro. Malam yake cewa alhasil anna qawl alqari, faɗin qari da ya ce inna taqdimar rafa'i, gabatar da rafa'u, huwa al-mukhtaru, wai shi ake zaba, ya ce laysa mazhabul muhaqqiqina, ba ita ce mazhabar masu tabbatarwa. Duk wanda aka samu rinjaye a ciki suna bin wasu alamomi ne sai su rinjaye da ɗaya akan ɗaya, amma ba wai kai tsaye ba. Idan an ce wannan ya ce annabi ya faɗa, waɗannan sun rawaito sun ce a'a, sun tsaye da karatun akan sahabi, to wai kawai sai a gabatar da wanda suka ce annabi ya faɗa. Ai abin da alƙari ya faɗa kenan. Shine malam ya ce a'a, da muka bi diddigin magabata malamanmu, idan an sami irin wannan iddirabin, an gane, waɗansu sun rawaito sun ce sun kai hadisin ya zuwa sun ce annabi ne ya faɗa, wasu suka rawaito suka kai hadisin suka tsaya akan sahabi. Da Allah ana ganewa? To yaya za a yi, wanne za a rinjayar? Sai ya ce akwai waɗansu alamomi kawai da ake bi a gano. Daga cikin alamomin ina suka fi yawa kuma ina suka fi inganci, duk daga cikin alamomi ne. Waɗannan da suka rawaito sai muga channel ɗinsu gaba ɗayansu ba su da inganci zuwa annabin. Waɗannan nan suka rawaito suka ce zuwa sahabin, su kuma sun faɗa cin inganci, to wannan za a rinjayar. Dan Allah ana ganewa? Ko kuma a'a, ina fata an gane, nan sun fi yawa, can ba su da yawa.
Nan siƙatun ne, can kuma ba siƙatun ɗin ne, amma waɗannan sun fi ɗancan yawa, sun fi su siƙanci. To sai a gabatar da wannan marfu'in ne ko mawqufin ne? Ai kuna ganewa. Yace wannan shine abin da muka samu daga magabata. To kuma shi aka samu a nan ɗin, ko ba shi aka samu a nan ba? A nan an samu waɗannan sun fi wannan yawa, kuma a nan waɗannan ingantattu ne, waɗancan kuma ba su kai ingancin wannan ba. Sai yasa sai ya ce a nan mu rinjayar da maganar waye ya faɗe ta, sai mu ce Jabiru ne ya faɗa, ba za mu jingina ta ga Annabi ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shine qala al-jami'u afallahu anhu da ya ƙara bayani ya ce kar ta bayyana bima zukira anna tarjih al-musannafi. An gane, musannaf shine Imamu Tirmidhi. Imamu Tirmidhi a nan ya rinjayar li waqafi hadha al-hadisi ko ya ce wannan hadisi mawqufi ne, dinda ya ce wa ka'anna hadha, ina fata an gane, asahhu ko ba haka ba ne, ko cewa waƙafin nan shi yafi inganci min al-marfu'i. Sai ce huwa al-haqqu, ya ce gaskiya yafi gaskiya. An gane, Imam Tirmidhi a nan yafi gaskiya da ya rinjayar da waƙafinsa akan marfu'insa. Yace luduhi hujjatihi, saboda bayyanar hujjarsa. Wa huwa, ina hujjar? Wa huwa ƙaunar lazina waqafuhu. Kun ji batun ko? Waɗanda suka tsaida shi akan me? Akan Jabir, suka ce hadisin mawqufi ne, asabatu, to sun fi inganci. Wa qad wafaqahu ala hadha tarjihi, kuma ba shi kaɗai ba ne, an samu manya-manyan malamai sun ainihin bi ra'ayinsa kan wannan tarjihi da yayi. Waye daga ciki? Imamun Nasa'i, kai babban malami ne, wa Daraqutni da Daraqutni. Waɗannan sun ce su ma wannan hadisin a mai da shi a ce Jabiri ne ya faɗa ya fi ka ce sai na Rasulullahi ne ya faɗa. Kar ka jingina shi ga Annabi, jingina shi ga Annabi bai inganta ba, amma jingina shi ga Jabiri ya inganta. Jabiri ne a fahimtarsa shi, an gane, ya ce ba ya masalla. Dan Allah ana gane, kuma ba zai gado ba, za a gadar ba. Sai dai jimlar ba zai gado ba, ba za a gadar ba, shi kuma wannan ta tabbata zuwa ga Annabi. Ai kuna gane karatun. Amma jimlar ba za a yi masalla ba, ba ta tabbata ba, dan hadisin jiya sahihi ne, wannan shi kuma bai inganta ba. Dan Allah ana hisa ya ce ma duna salati. Dan Allah jama'a kuna ganewa? To Allah ƙara ganar da mu. Dan haka malam ya ce kada taqaddama, ina fata an gane, ya gabata anna ma zahaba ilaihi Ahmad, abin da Imam Ahmad ya tafi akai, wa gairuhu da waninsa, min mashru'iyyati salati, na an shar'anta yin sallah ala difilin ga ƙaramin yaro mutlaqan. Yace shine daidai mutlaqan. Ma ma'ana mutlaqan? Istahalla, yaron nan yayi ƙara, amla, ko bai ƙara ba, huwal arjahu, shi ya furin jayi. Saboda me? Lisihhata hadisul Mugira, saboda ingancin hadisin Mugira da muka yi ajiya, marfu'an, da ya daga shi zuwa Annabi, ya ce wa dufulu yusalla alaihi, shi haka ya ce, ya rawaito daga Annabi, Annabi ya ce ƙaramin yaro ai masalla. To fa innahu amun, wannan magana ya amice je ma mun tattauna ta, yastamilul mustahilla wa ghayra, ya ce ta tattare wanda ya kara da wanda, dan Annabi ya ce ad-dufulu yusalla alaihi, bai ce mana yayi kara ba ko bai kara ba. Dan Allah kuna ganewa? Kawai shikenan, in dai ƙaramin yaro ya rasu ayi masalla kawai. Wa amma hadisul babi, amma hadisin wannan babi yau da muke yi, malam ya ce fa dha'ifun, rarrauna ne, kama arabta, kamar yadda yanzu duk ka ji bayani. Ana gane karatun. To Allah ya kara ganar da mu. Dan haka a fahimtar Imam Ahmad tafi. Allah ya datar da mu. Malam yake cewa ga kaɗan daga cikin fikihun hadisin nan. Fikihu na farko dai, malamai sun yi saɓani akan yin sallah ga ƙaramin yaro, an gane, da kuma ba shi gado idan aka haifar bayan an yi halitta, walam yastahilla, amma kuma bai yi ƙara ba, bai yi ainihin kuka ba, akan maganganu guda uku da ya kakkawo maganganun. An gane ko? Daga ƙarshe dai ya ce, Malam Muhammadu da Itubi kenan, ya ce ka dai sani hadisin Jabir nan da muka magana a kansa, jingina shi ga Annabi dhaifi ne. To kuma ba zai taɓa yiwuwa kuma ya karo da hadisin can na Mugira ba, tunda hadisi da'ifi baya karo da hadisi, an gane, ingantacce. Idan mun sami ingantacce ne ya karo da ingantacce, sai mu ƙara bin wasu hanyoyin da wanne za a rinjayar. Sai mu ba hanyoyi suna an kawo hanyoyi sun fi 100, sun fi 100 hanyoyin mala, akwai 70 ingantattu daga ciki. Idan hadisi ingantacce ne, wannan ma ingantacce ne. Ai kuna gane karatun? To ya zama rinjayar da ɗaya daga ciki? Malam, ba a tsayawa a ce ka iya kowanne, a lalle sai an rinjayar da ɗaya, ko a ce wanne Annabi ya fara faɗi, wanne ya zo da ƙarshe. Wanda ya zo da ƙarshe sai a ce bai inganta ba, sai a ce yanzu an shafe shi, wanda ya zo da ƙarshe ya shafe na farko. Da Allah ana ganewa? To wannan yana daga cikin hanyoyin da ake tarjihi. Ko kuma a'a, a cikinsu Wanne ne waɗanda wancan rijalinsa sun fi inganci? Na fata an gane, huffazu ne waɗannan ba su kai wancan ba, shi ma ya murin jaye saboda waɗancan, sai mu ce wancan shine mahfuzi, wannan kuma sai mu ce mashazu. Dan Allah ana ganewa? To irin waɗannan akwai su da yawa da suka yi ta kawo ba. Amma idan bai inganta ba kai tsaye ba ruwanmu da rigima, ba ruwanmu da wanne za mu rinjayar, mun gama kawai bai inganta ba ya ajiye shi waje guda. An gane karatun da kyau? Ka ji dai hadisin Mugera ami ne. Me ma'anar ami ne? Kai wa ƙaramin yaro sallah, yayi ihu ko bai ihu ba, an haifar da rai ko ba haifar da rai ba. Dan Allah shine ma'anar yayi ihu ko bai ihu ba. Sannan wancan batu na zai gado ko ba zai gado ba, a nan ne sai an ji yayi ihu. Idan yayi ƙara to an haife shi da rai, to zai gado. Idan bai ƙara ba, ba haife shi da rai ba, ba zai gado ba, za a gadar ba. Babu ma ja fi salati alal maiti fil masjidi, babin da ya zo akan yin sallah ga mamaci a cikin masallaci. A shigar da mamacin cikin masallaci a yi masalla ya halatta. Ya halatta malam, ba wani jimami. Wanda suka ce bai halatta ba sun kafa hujja da hadisi ne da bai inganta ba. An gane cewa me? Cewa wai shi mumini najasa ne. To yana najasa, dan me za a shigar da shi masallaci a yi masalla, ajiye najasa a masallaci? To kuma mafi yawan malamai sun tafi akan mumini ba najasa ba ne. Hadisin Abu Huraira ya ishe ka, innal mu'mina la yanjisu. Ko ba haka ba ne? Kaga an shigar da shi ba matsala. Sun kafa hujja da wani hadisi da yake cewa duk wanda ya yi sallah ga mamaci a cikin masallaci to fala shay alahu, wai ba shi da lada. Shi ma hadisin bai inganta ba. Suka ce da in ma za a yi mata tawili sai da ce fala shay alaihi, to ba shi da laifi. An gane? To za mu karanta mu ji. Saboda haka hadisin gangariya ne, ya halatta, an gane ko, ku shigar da shi cikin masallaci a yi masa sallah, hususan ko ana ruwa. Ina fata an gane, ko kuma a duk jama'a za ta isa ma. Daman me yasa ake fita waje? Jama'a wataƙila ba za su ɗauke masallacin ba. Da Allah ana ganewa shine kawai. Amma in dai jama'a za su ɗauke masallaci, a yi masallacin mana menene? Amma mafi yawa jama'a sun zo da yawa, wataƙila ba za su ɗauke masallacin ba. Shine dalilin da annabi ya fita da me? Ya fita da Najashi aka tafi masallacin Idi. Wannan shine dalili in ji malamai. An gane, masallacin Annabi ba zai ɗauke jama'ar da annabi ya gangan ko ba, ya gayyaci mutanen gari gaba ɗaya, ko zo mu fita aiwa bawan Allah nan salatul ga'ibi. Da Allah ana ganewa? Bari mu ji hadisin. حدثنا علي بن حجر قال أخبرنا عبد العزيز بن محمد عن عبد الواحد بن حمزة عن عباد بن عبد الله بن الزبير عن عائشة، daga sayyida Aisha, daga Ummul mu'minin sayyida Aisha, qalat tace salla rasulullahi, annabi yayi sallah ala Suhail bin al-Bayda'i, akan Suhail dan Bayda'i, babarsa ce, an raba shi zuwa babarsa ce, an ce al-Bayda'u din ummuhu ce, babarsa ce. Fil masjidi, a masallaci yayi. Hadisin ya kawo mana shi Imamu Tirmidhi, takaitacce dogon hadisi ne. Imamu Muslim ya rawaito shi, bari mu ji shi a sharhi. An Aisha ta, an karbo daga sayyida Aisha, annaha qalat, ta ce salla rasulullahi, annabi yayi sallah ala Suhail ibn al-Bayda, akan Suhail dan Bayda, sahabin annabi ne. An gane ko? Suhail ibn al-Bayda yayi masalla fil masjidin, a masallaci. Suhail ibn al-Bayda huwa al-Qurashi, kaji ba Qurashi ne, al-Fihri min al-muhajirin, yana daga cikin muhajirai. Ana ma alkunya da Aba Musa. Hajara hijira ta yi hijira bi mai babban sahabi ne malam. Ila la Habashati, kaga je Habasha hijira, sannan ya je Madina hijira. Wa shahida Badaran, ka ya halarci Badar ma. Wa Uhudan, ya halarci yaƙin Uhudu. Wa mata, ya rasu ne bayan annabi ya dawo min Tabuka, daga Tabuka, sanata 90, shekara ta 9, a nan ya rasu. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ya masalla. Malamai sun ce kai ƴaƴan wannan baiwa Allah da ake ce mata Bayda'u, tana da ƴaƴa guda uku ne, yan uwan juna ne. Akwai Sahalun, akwai Suhailu, akwai Sufwanu. Duk kuma gaba ɗaya babu su sunanta Bayda'u, sunanta na gaskiya da Adu, da Adu shine muke cewa da Ado. Mu da Ado muke cewa, amma da Adu ne da Larabci. Amma akwai ta da Ado, ko ba haka ba ne? Da Ado, ai da Adu sunan babu su. Sunanta na gaskiya ana ce mata Bayda wataƙila saboda kyanta da haskenta. Ana ganewa da kyau ko? Eh, to shi dan wannan nasa Sahalu yana daga cikin wanda ya bayyanar da musuluncinsa a Maka malam, in ji al-Hafiz Abu Umara, shi Sahalin kenan. Wa huwa allazi masha ila an-nafar allazina qamu fi sha'ani sahifa. Wa ana ga ma daraja ayyan nata ne. Akwai Sahalu, Sahalin nan yana daga cikin wanda ya kai ya kawo, ya ma fito ya bayyanar da musuluncinsa. Yana daga cikin wanda ya yi rigima Akan sai an warware takardar nan ta zalunci da kafirai suka rubuta ta yarjejeniyar, an gane, an sawa Annabi Muhammad takunkumi da shi da danginsa kakaf, tunda sun kisa sallama Annabi a yanka shi, sun kisa ba da Annabi a korar daga gari yana kira zuwa ga Allah. Suka haɗu aka rubuta takarda, ba za a ƙara kula dangin Annabi ba, ba za a siyar musu ba, ba za su siya ba, an gane ko, ba za a aura ba, ba za su aura ba, ka ba za a yadda ma su fito gari su yawo ba. Dan Allah ka jin takunkumi na zalunci da aka yi musu. Sun sha wahala, shekara 3 suka yi a Shi'ibu Abi Dalibi, unguwar Abi Talib, har yanzu wajen yana nana ce ba Shi'ibu Abi Dalibi. Da Allah a nan aka tattare su mala, wallahi sai masoya ne a daga cikin kafiran suke lallaba tsakar dare su yi gasa dan kai musu abinci. Sun ci wahala dan a nan ƙwarsa ta kama Abu Talib. Abu Talib ana gama wannan ainihin abin ya mutu, ƙwarsa ce aka ce ta kama shi, ana gamawa sai da Hadija ta mutu, ana fito da su ta mutu. To wannan bawan Allah yana daga cikin wanda ya shiga ya fita, ba shi kare ba ne. Akwai me Hishamu bin Amru bin Rabi'ata, Mudaimu bin Adiyin, Annabi ya manta da shi ba, yana fa kafiri, ina fata an gane, ina fata an gane. Amma da aka kashe shi a yaƙin Badar, sai da Annabi ya ma alfarma, da aka kama shi, kama shi kai akai a yaƙin Badar, saboda irin wannan alfarmar da Annabi ya yi mar, ya ce kai na sake ka tafi. Ina fata ana ganewa da kyau ko? Eh, wa Zam'atu, akwai Zam'atu bin al-Aswad bin Abdul Muttalib bin Asad, wa Abul Bakhtari, da Abul Bakhtari bin Hishami bin al-Harisi bin Asad, wa Zuhair bin Abi Umayyata bin al-Mughira. Malam kaji su nawa ne? An gane, sab'atun ko, su bakwai ne. Bayyatu ala fi'il khairin hamida subhu amrahum wal masa'u, inji mai hamziya kenan, Busiri mai hamziya haka yake cewa, ya ce mutum bakwai, an gane da kyau ko, sun yi iya ƙoƙari wajen warware wannan takardar, kai safe da yammaci ta gode musu, Allah ya saka musu da alkhairi. To Abu Dalib ma ya yabe su, ya yabe waɗannan mutane da ya ce jazallahu rabban nasi rahadan tabaya'u ala mala'in yuhda li khairin wa yurshadu qu'udin lada jambil hadim ka'annahu maqawalatun bal hum a'azzu wa amjadu hum raja'u sahala bayna sahala bana bayda aradiyan fasurra Abu Bakr biha wa Muhammadu alam yatikum anna sahifata muzziqat wa an kulla ma lam yardahu Allahu mufsadu a'ana 'alayha kullu saqarin ka'annahu idza ma masha fi rafrafi dar'i ahradu. Shine ya yabe su, Abu Dalibin ne ya kirari, ya yabi waɗannan mutane guda bakwai da suka shiga suka fita, kuma duk a lokacin malam ba su musulunta ba, wanda suka musulunta a cikinsa sai da duk gaba ya suka musulunta. Sahal ɗin nan Ibn Bayda yana ciki wanda ya musulunta, da Allah ana ganewa shi ya musulunta, shauran ku duk ba su musulunta ba, solidarity ne suka ce ba za mu yadda ba malam, haka kawai duk mu fito mu sha mu ci mu koshi, amma wai waɗansu tsirari haka kawai a ware su, mu ba mu yadda ba. Ɗauko takardar nan a keta ta, to da yake su ma manya ne, an gane, dole suka bankara, an gane, suka bankara, aka ce to ba yadda za a yi, aka ɗauko ta, ana ɗauko ta kuwa malam Allah ma ya sa sari ya cinye duk abin da yake cikinta. Kafin aje dama a ɗauko ta, Annabi ya ba da labari, ya ce ma sun ɗauko ta duk ƙarya ne abin da suka rubuta, sai yasa Allah bai yarda da shi ba. A bayyata a ɗakin Allah aka ƙulle takardar, aka je ɗakin Allah aka rataye ta, duk gari duk wanda ya zo ya gani, duk wanda ya zo ya gani, ɗakin Allah ne mai alfarma. Annabi ya ce ai sari ya cinye ta. Abu Talib ya gaya musu, suka ce ba su yadda ba, ana zuwa ya gashi kuwa sari ya cinye ta. Kawo sun ƙara tabbatar da ƙarya ne, aka yayyaga ta, aka yayyaga ta. Annabi suka fito da shi da ainihin waɗanda duk suka bi shi suka shiga, yan solidarity wanda ma kafirai ne. Abu Lahab ne kaɗai bai shiga ba a cikin dangi, amma duk kafiran ma da musulman sun shiga, sun ce su ma sun yadda ba za su sallama Annabi ba. Malam kaji inda ake. Amma Abu Lahab shi kaɗai ne yake fitowa sai ya yawon sai ya ci gaba da cin mutuncin addinin Allah. Allah ya tsare. To kun ji Sahalu ibn Bayda ya rasu, ya musulunta a Maka, amma ya ɓoye musuluncinsa, wanda da shi aka shiga aka warware waccan takaddar. Da Allah ana ganewa? Eh, to yana daga cikin an kama shi da aka zo yaƙin Badar. An gane, fa shahida lahu Abdullahi bin Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud ne ya ce ya Rasulullahi musulmi ne, boyewa idan ya zama mana security a can. An gane ko, ya ce musulmi ne dan na taba ganin sa a Maka yana sallah, in ji Abdullahi dan Mas'udu. Shikenan sai aka sakar aka ce ya tafi. An gane, dan me? Dan kada can, dan in aka iya bayyana da musuluncin sa kashe shi za su yi. Amma a can din ma yana mana aiki mala. Da Allah ana ganewa? Eh, fa khulliya, kaji sai aka rabu da shi. To kuma ya matu Wala a'lamu lahu ruwaya, ya ce ni dai ban san ya taɓa yin wata ruwaya ba, ya mutu a Madina. To shi dai wannan bawan Allah shi muke magana a kansa. Ina fata an gane, annabi ya yi masa sallah. A ruwayar Muslim ya ce annabi bai masa sallah ba, in ji Sayyida Aisha, illa fi jawfil masjidi, sai a cikin masallaci ma. Wa hadha yadullu, wannan hadisi ne mana nuni ala jawazi salati, akan ya halatta yi sallah kenan alal mayyiti, akan mamaci, fil masjidi, a cikin masallaci. Wa fi khilafun, amma fa akwai saɓani tsakanin ahalin ilimi wanda za mu tattauna akan sabanin nan gaba. Malam ya ce wannan hadisi Imamu Tirmidhi ya takaito mana ruwayar, amma Imamu Muslim ya kawo mana ruwayar doguwa ce, yana da kyau makaranta ta. Yace wa haddathani Muhammad bin Hatim, Imamu Muslim kenan, haddathana Bahzun, haddathana Wahib, haddathana Musa bin Uqbata, an Abdul Wahidi, an Abbad bin Abdullah bin Zubairi, ba haka muka ce ba, yuhaddisu, shi yake ba mu labari, an Aisha ta, daga Sayyida Aisha, annaha, Sayyida Aisha, lamma tufiya Sa'ad bin Abi Waqas, lokacin da Sa'ad dan Abi Waqas, ɗaya daga cikin asharatul mubashshiruna bil janna, lokacin da ya rasu, arsala azwajin nabi, matayen annabi sun aika ga sabon annabi, an yi marru bi janazatihi, da Allah a shige da masallacinsa, ai ma'ana a kawo ta fil masjidin masallaci, domin a aqiqu ya rasu. Wadil Aqiqi yana nan a Zulhulaifa, kana tawowa daga Zulhulaifa kana ɗan ɗagowa kaɗan ga Wadil Aqiqi nan. A nan aka yi jami'a inda annabi ya tsaya ya yi sallah ne a wajen. To a nan gidansa yake. To da ya mutu kuma daga nan ya yi wasu ya ce a ɗaugawarsa a shiga da ita Madina, a je a binne shi a Baki'a, don a lokacin ba wata makabarta sama da ita. To aka ɗauko shi, sai matan annabi suka ce a kawo mana shi masallaci mai masalla. To shine batun. Da Allah ana gane karatun da kyau. Fa yusallina alaihi, su yi masalla. Fa fa'alu, dole sahabbai su yi wa suka aikata. An gane, fa wuqifa bihi, aka je aka ajiye su, aka ajiye shi ala hujrihinna, an gane, a rumfarsu, a ɗakin su, a masallaci. Yusallina alaihi, suka fito suka yi masalla, ɗaiɗai suka yi masalla, ɗaiɗaikun su, a jam'i suka yi, an ce duk ya tabbata, duk wanda gaba da yayi. Ɗaiɗaiku suka fito ko ce ta ne masalla, ko kuma haɗuwa suka yi suka yi jam'i. Muhammadu Ritubi ya ce duk yayi, suka yi masalla, ya halatta. Suna yi kenan, zaka ji batun Allah da karatun nan suna yi. Ukhrija bihi min babil janaizi, kaji ta babul janaizi aka fita da shi, babul baqi kenan. Kaji an ce babul janaizi, babul baqi kenan. Allazi kana ila al maqaidi, an gane, ita maqaid wani kututturan dabino ne, an gane, yana nan daidai kana fita ta ainihin babul baqi, zaka ga dan wani dan gini da suka yi haka, ba gini ba ne, dan katako ne da aka yi inda ana ajiye takalma a kai. Da Allah, to nan ake ce ma al maqaid. Anan annabi yake zama kan wannan kututture yana yin alwala in ya fito daga gidansa. Ai ga ɗakin Aisha na. Da Allah ana ganewa, ai da nan wajen duk ƙofar fitowarsa ne. Ina ba da aka rushe masallacin ne aka ƙara, sai aka fitar da ƙofa nan aka ce mata babul baqi yanzu, saboda tana kallon baqiya. Ai kuna ganewa. Da Allah ana ganewa. To ta wannan ƙofar babul baqi din, ta nan aka fitar da shi bayan sun game masalla. Ga ɗakin Aisha nan, daman ga gidansa nan a jere, ɗakin Aisha ga ɗakunan sa nan a jere, nan kuma ga masallacin Annabi inda Raula take. Dan Allah kuna ga dan Raula tana cikin masallacin Annabi, ana ganewa. To kuma ba ga ɗakin Aisha ba, dama annabi na fitowa yake faɗa a ɗakin sa, yake faɗa kai masallacin sa. Ai kuna gane karatun. To ta nan aka fitar da shi malam. Fa balagahunna, malam, ba sai labari ya saurawa matayen annabi ba, annan nasa abu zalika, wai sahabbai suna aibata haka, sun ce ya za a shigar da mutum cikin masallacin Annabi, mu ba mu taɓa ji ba, kai ka ji. Wa qalu, suka rinka cewa ma kanatil janaizu yudkhalu bi hal masjidu, ai janaiza ba a shigar da ita masallaci. Kaji ko, kaji ko. Fa balaga zalika Aisha ta, sai labari ya isa sai da Aisha. Fa qalat, tace kai, ma asra an nasa ila an ya'ibu ma la ilma lahum bihi. Allah sarki, ina Aisha za ta zo wannan zamani namu, ta ga yadda ake aibata musulunci, ake ta aibata mu mala, ko ba haka ba ne? Ta ce kai, abin yana bani mamaki yadda mutane suke garajen aibata abin da ba su da ilimi a kai. Malam, da yanzu ta zo da za ta ga wannan karatu, ko ba haka ba ne? Wanda jahilai malam su suke sukan malamai, baƙaƙen jahilai ma, ko ba haka ba ne? An gane, yanzu ne za ka yi mamaki, abin mamaki, wanda bai taɓa zuwa makaranta ba wai ya zauna yana zagin malamai. Baka taɓa sanin yadda wannan dokar take ba. Sai da Aisha ta ce kai, amma mutane kun bani mamaki, garajen ku ya bani mamaki.
Na nan ma asra'a fi'il ta'ajjub ne, ko ringa kiyayewa kalmar ma asra'a fi'il ta'ajjub ne. Garajen mutane na aibata abin da ba su sani ba ya ban mamaki, ya ban mamaki. Abu alaina, suna aibata mu, an ya murra bi janazatin, dan an shige da jana'iza fil masjidin, a masallaci. To menene na laifi? Wa ma salla rasulullahi, shine iya nan shi bawan Allah nan ya rawaito mana, ko ba haka ba ne, Imamu Tirmidhi? To ai annabi bai salla ba ala Suhaili, akan Suhaili ibn Bayda'a, illa fi jawfil masjid, sai a cikin masallaci. Kaji sababin hadisin. Kaga Imamu Tirmidhi sai ya takaita mana, bai kawo ba, kawai shi dai ya kawo mana hujja na cewa yin sallah a masallaci, amma ashe ga dalili ma har aibatawa akai ma. Sun ma harajahu, sannan ya ƙara fitar da shi, shi dai Imamu Muslim ɗin, bi sanadil musannifi, da sanadin nan na babban malaminmu Imamu Tirmidhi, wai takaitaccen, bayan ya kawo dogon. Imamu Muslim dama yakan tattaro mana ruwayoyi shi a babi, shi haka yake dama. Yace an Abbad bin Abdullahi bin Zubairi anna Aishata amarat, sayyida Aisha ta yi umarni, an yi marra bi janazati Sa'd bin Abi Waqas, a shige da jana'izar Sa'ad dan Abi Waqas fil masjidin, masallaci, fa tusalli alayhi, ya ce tana son za ta yi masalla. Fa ankaran nasu zalika alaiha, sai mutane suka inkare ta, suka ce dan me za a kawo wa ma an gane eh, suka inkara. Fa qalat, ta ce kai ma asara amana siyan nasu, ni ko abin ya ban mamaki, saurin mantuwar mutane, saurin mantuwar sabon annabi. Ka kun manta, ka je ta kiyaye, so sun manta, an gane, domin a gaban wasu abin aka yi, amma kaga sun manta, tunda sabbai ne mafi yawa suka yi wannan inkarin. Wa ma salla rasulullah, ta ce annabi bai salla ba, ala Suhaili ibn al-Bayda, akan Suhaili dan Bayda, illa fil masjidi, sai a masallaci. A wata ruwayar cewa ta yi, shi dai Imam Muslim ne ya fitar, na ga muku shi kan tattaro ruwayoyi ne a babi guda. Daga kuma Abi Salamata bin Abdurrahman an Aishata, daga sayyida Aisha ta ce lamma tufiya Sa'ad bin Abi Waqas, lokacin da Sa'ad dan Abi Waqas ya rasu, kala cewa ta yi udkhulu bihi almasjida, ku shigo mana da shi masallaci, hatta usalli alaihi, ina son masalla. Fa unkira zalika alaiha, sai aka inkare ta. Fa qalat, ta ce kai wallahi na rantse da Allah da kada salla rasulullahi alabnai bayda'a, kaji ayya bi ma ƴaƴan bayda guda biyu annabi ya yi musu sallah fil masjidin, a masallaci, Suhailu wa akhihi, da dan uwansa Sahlu kenan. A wannan ruwayar mutum biyu ma duk ya musu sallah kuma a cikin masallacin nan yayi, sannan ku ce ba haramun ne? Wannan hadisi malam gangariya ne, saboda Imam Muslim ya fitar da shi. Malam ya ce akwai ayyimma guda 15 da suka fitar da fiqhun hadisi, suka fitar da hadisin nan. Ga kaɗan daga fiqhun hadisin nan. Na farko dai hadisin nan yana mana bayanin jawazu salati alal mayyit, ko halaccin yin sallah ga mamaci, fil masjidin, a masallaci. Malam ya ce akwai ƙarin bayani zan ma nan gaba mun zo masala ta gaba. Na biyu, jawazu salatin nisa'i alal janaizi. Kaji ko malam, kaji karatun ko? Ya halatta mata su yi sallah ga jana'iza. Malam ya ce walaysa al-muradu bi salati huna addu'a, kuma ba ana nufin addu'a ba, sallah irin ta maza da muke yi, dan kada wani ya tashi ya tawili ya ce da aka ce ya halatta ana nufin ai su daga hannu su yi addu'a, ba wai su zo a sa shi a gaban su su ma su fito su yi layi su yi masalla ba. Sai ya ce ba haka ake nufi ba, sallah ta hakika ake nufi, as-salatul ma'huda alal mayyiti, sallar da aka saba yi ga mamaci. Wace sallah ce aka saba yi ga mamaci? Mu fito mu layi ko wani ya shige gaba ko su ma za su iya yi. Wa amma qaulul qadi, ashe radda yake ba Alƙali Iyad, ya ce faɗin Alƙali Iyad da ya ce ana nufin addu'a, ya ce fa fihi nazarun, akwai nazari. Bal al haqqu, magana ta gaskiya, annahu as-salatul ma'huda, sallah dai da muka saba ita ce, da addu'a ce kawai an inkare su, kuma ba sai an kawo shi bai, ko ba haka ba ne? Daga hannu za su yi, akwai ina yake su yi mara addu'a, sallah suka yi mar. Ya halatta mata ku fito, an gane, babanku in ya mutu, mijinku ya mutu, kafin a fito da shi ku yi masa sallah, kuma ya ku yi layi a cikin tsakar gidan ku yi masa sallah. A nan ne an faɗi yadda ake sallar. Za su iya layi, ita macen tana tsakiya, an gane, ta ce Allahu akbar, suna cewa Allahu akbar, kuma za su iya yi maɗaiɗaikunsu kamar yadda malam ya faɗa. Za mu yi karatu. Fiƙihu na uku, malam ya ce hadisin yana nuna mana falalar ilimin sayyida Aisha. Ta fi kowa ilimi, tana daga cikin masu ilimi. Don me falalarta? Da ta kiyaye sunnar da mafi yawa daga cikin sahabbai da tabi'ina a wannan lokacin ba su santa ba.
Hatta ankaru alaiha, har suka yi mata inkari, ba su sani ba ne, wasu kuma sun manta ne, li jahalihim, saboda jahilcin su, ba su sani ba ne. Faraddat alaihim, ta yi musu raddi, kuma ta yi mamakin yadda suka yi garajen mantawa, domin wannan ainihin sunna Annabi ya aika ta ne bi mashahadin min aljam'il kathir, jama'a ne da yawa, ai ba shi kadai ya sallar ba, amma sahabbai wasu sun manta, ta inkaru wasu da mantuwa. Da Allah ana ganewa. Ta ce alhali Annabi ya yi sallar nan ne a gaban jama'a da yawa, wa huwa salatuhu, shine sallar Annabi da ya ala ibnai Bayda, ba fa so ɗaya ba, ba so biyu, an kuma ba lokaci ɗaya ba. An yi sallah akan Suhailu, an yi sallah akan Sahalu, duk ƴaƴan Bayda'u ne, kuma duk a cikin masallaci. Nan ta yi mamakin yadda suka ainihin wato mantawa. A nan wajen yana nuna mana falalar ilimin Sayyida Aisha da haddata da kiyayewa ta, bata da mantuwa. Fiƙo na huɗu, hadisin yana mana bayanin sunnar Annabi ba a barinta don inkarin wasu. Don kajo suna ta inkarin ta, garba da su, kaje ka aikata ka kaji. Jahalan, saboda jahilci, don ba su santa ba sai kuma daina yi. Kamar yadda yanzu suna wani sai ya furta baki yana cewa wai tunda jama'a ba su santa ba, ko kuma tunda mutane sun daɗe, wai sun daɗe akan wannan bid'a ta sai a ƙyale su. Da Allah ka ji wani dakikanci. Da yake nan daina kira zuwa ga Allah, ko ba haka ba ne? Wai haka ya tashi yana ta wani tawili, tunda wai su sun gina a kanta, sun san bata inganta ba, amma sun gina a kanta, don haka a ƙyale su, ba za a yi bayani ba. Bal yanbaghi izharu halin nasi, kaji in jama'a ya ce ya kamata a bayyana da ita ga mutane su santa, wa ta'limul jahilina biha, a sanar da jahilai in ba su santa ba, a ce a sanar da su, haka ya kamata a yi. Wallahu ta'ala alam. Amma ba a ce to tunda jama'a ba su santa ba a daina yi, yanzu kada mu bayyana ta, mu haƙura. A'a, ku ta bayyanawa, ta gwagwarmaya har waɗansu su fahimta. Kuna da ladan bayyanawa, kuna da ladan raye sunnar Annabi. Allah ka ba mu iko. Kala Abu Isa, Abu Isa ya ce wannan hadisi hasanun, yana da darajar hasan mala, aiki yana kan wannan hadisi a wajen wasu daga cikin malaman ilimi. Kala Shafi'i, Imam Shafi'i ya ce, kala Malikun, Imam Malik ya ce, la yusalla ala al-mayyit fil masjidi. Kaga shi ma yana daga cikin wanda bai san wannan sannan ba kenan. Sai ma uzuri ya ce bai san ta ba, tun daga sahabbai ma suka inkari Sayyida Aisha da wasu tabi'an a lokacin, shi kuma yana daga cikin tabi'i tabi'i na ma. To shi ma dan yin inkari ba ma ke karatun haka ya zo mar, uzurin da za ku yi maka kenan. Amma da ya tabbatar da hadisin nan irin yadda Sayyida ta Aisha ta faɗa, wallahi zai bi. Mu kyakkyawan zaton da ake wa irin wannan manya-manyan malamai kenan. Wa qala Shafi'i, kaga ai Imamu Shafi'i ne ya faɗa, ya ce na ji Imam Malik yana cewa ba za yi ba, amma shi Imamu Shafi'i ai ba yayi karatu ba, ya ƙara zazzagayawa inda Imam Malik bai je ba, ina fata an gane. Sai ya ce yusalla alal mayyit fil masjidi, za a iya sallah ga mamaci a masallaci. Wa hatajja, kuma ya kafa hujja bi hazal hadisin, da wannan hadisin. Kaga yaya Imam Malik me zaka ce? Sai kai mu uzuri, bai riski hadisin ba ne, tunda dama Imam Shafi'i ya bayan sai ya zo, duk da ya riskar amma ya ƙara tafiya yayi karatun da shi bai ba. Imam Shafi'i ya zagaya ya tafi su Bagadada, ko ba haka ba ne? Ko ya zazzagaya irin su Misra da shauransu. Imam Malik kuma bai wannan yawon ba. Dan Allah ana ganewa. To kaga uzurin da zaka yi maka kenan. Ana gane karatun da kyau? Ya ce wannan ra'ayi na Imamu Shafi'i shine ra'ayin Imamu Ahmad ma da Ishaqu, kuma shine qaulul jumhur. Kaji malam, shine faɗin mafi yawan malamai ma sun tafi kan haka. Malam ya ce ga saɓanin da aka yi, bari mu ƙara tattaunawa akan saɓanin malamai kan hukuncin yin sallah, an gane, ta jana'iza a masallaci. Shine ya kawo saɓanin gaba ɗaya, kamar da na ita kawowa, ya ta kawowa mala. In ya gama zai ce faqad ta bayyana ko bai ma zukira ko ai haka yake. Yace to kuma dai ya bayyana dangane da maganganun da na kama na malamai, wanne ya farin jaye da dalilansu da suka kawo akan hukuncin sallah kan jana'iza a cikin masallaci. Yace annal mazhaba sahiha, mazhaba gangariya ingantacciya, huwa ma alaihi aljumhuru. Dan ba ya ce ma jamhuri suna kai ba, to wanda jamhurin malamai suke kai, min annahu ja'izun, ya halatta, bila karaha, ba wani karhanci. Akwai wanda suka ce ya halatta amma makaruhi ne, da wanda suka ce kwata kwata bai halatta ba, irin su Imamu Malik. Dan Allah ana ganewa. Yace gaskiya ya halatta, jan jamhurin malamai suna kan haka, domin dalilan wanda suka hana, ya ce ba za su yi karo da wannan hadisin ba mala, ba su da dalili gangariya da zai iya karo da wannan hadisi da ya tabbata daga Annabi, ya tabbata daga khulafa'ur rashidin.
Domin Sayyidina Abubakar ya kawo a ciki. Sayyidina Abubakar, ina fata an gane ko, da ya rasu Sayyidina Umaru ya masalla a cikin masallaci ya mar. Kaga ya tabbatar annabi yayi. Da Sayyidina Umar ya rasu, Suhaibu sahabin annabi a cikin masallaci sai yayi wa Sayyidina Umaru. To duk khulafa'ur rashidi na malam sun yi wannan, sahabbai da dama kuma ba kuma wanda ya inkari. An gane duk inkarin da suka yi, sai da Aisha ta fahimtar da su, shikenan suka ɗauka, suka fahimci karatun. Ana gane karatun da kyau ko? Malam yake cewa sai magana kuma akan mata, shin mata za su iya ainihin yi wa mamaci sallah? Ya ce anna hadisal babi, shi ma malamai sun yi saɓani kan hukuncin sallar mata ga jana'iza. Ya ce amma anna hadisal babi, wannan hadisi na babun nan ya dullu, ya mana nuni ala mashru'iyyati salatin nisa'i ko akan mashru'iyya, an shar'anta sallar mata alal jana'izi, akan jana'iza. Ya mata ku fito ku rinka sallar jana'iza, sai ku kasance a bayan maza. An gane da kyau ko? Malam yake cewa qalal Baji, wani babban malami Baji yake cewa mazhaban Malikiya, an gane, wa qala Shafi'i la yusalli nisa alal janaizi. Wannan shine mazhabar wai Malikiya ma, malika ma sun tafi akan mata za su iya yi. Amma Imamu Shafi'i ya ce la yusalli nisa, mata ba za su yi sallah ba alal janaizin, ga jana'iza. Wa dalilu ala sihhati zalika anna hadhihi salatin yasuhu an yaf'alaha ar-rijalu. Shi hujja sai ya ce wai maza ne kada ya kamata su yi. Ina fata an gane da kyau ko? Yace to amma malam yake cewa duk sallar da aka ce maza za su iya yi, mata ma za su iya yi. Wa hal yajuzu an yaf'ala an-nisa'u duna rijali? Yace qala Ibnu Qasim, Ibnu Qasim da Ashahabu suka ce yajuzu, ya halatta. Sai dai malamai sun yi saɓani ya siffar su, ya siffar sallar tasu za ta kasance. Ibn Qudama ya ce, babban malami daga cikin malaman ainihin wato Hambaliya, da ya yi littafi mai suna Almuguni, ya tattake mana fiqhun Hambaliya. Mala ya ce mata za su iya yin sallah jama'atan, jami'i, imamatuhum, limamiyarsu, fi wasadihinna, tana tsakiyarsu. Ya ce wannan haka Imam Ahmad ya faɗa, haka Abu Hanifa ya faɗa. Za su iya layi layi layi, amma ba macen za ta shige gaba yadda muke ba ne, ita ma ya ta tsaya a tsakiya kawai, da in ta ce Allahu akbar sai su ce Allahu akbar, suna mai binta yadda za a yi kenan. Wa qala Shafi'i, Imam Shafi'i ya ce a'a, za su yi sallah ne munfarida ton ɗaiɗaikunsu, wannan ta zo ta yi, wannan ta zo ta yi ita kadai. La yusbiqu ba'dhunna ba'dan, kada wata ta riga wata, kada wata ta bi wata. Wa in sallaina, amma in ji Imamu Shafi'i, idan suka yi sallah jama'atan, jami'i, jaza, ya halatta. Kaji, in suka yi jami'i ya halatta, idan suka yi ɗaiɗai ya halatta. Walana annahunna min ahlil jama'a fa yusallina jama'a. Yace mu a wajen mu suna daga cikin ahalin da za su yi jami'i, in sun yi sallah jami'i malam yayi mala. An gane? Malam yake cewa wal hasil dai, magana dunkulalliya dai, annal haqa, magana ta gaskiya, in ji babban malami Muhammadu Laitubi, jawazu salatin nisa'i. MD kana ji ko? Ya halatta mata su yi sallah alal jana'izi, akan jana'iza, ma'ar rijali, su fito su bi maza ba, su fito su bi maza, ya halatta. Aw munfaridato, ko kuma su ma a karan kansu su ware su fare mata sallah, sannan maza su zo su yi mata sallah, ko a cikin gida ne ko a waje ne. An gane wannan karatu? Akwai ta baiwa Allah, malama ce da muka aiki da ita, da yake muna karatu da su, da na taɓa koya musu karatun nan, babansu da ya mutu, wallahi duk sai suka fito kuwa da yayyanta da komai, suka fito suka bi bayan mu aka yi sallan nan da su. Kaga daɗin karatu kenan. Ina fata an gane. In ba a sani ba ya zauna a cikin gida yi ta ihu, a yi ta koke koke, a yi ta koke koke, ko su fito kawai ga suna kallo. Kaga dakikanci ne, ba je makaranta ba, ko ba haka ba ne? Amma wallahi malam yayi suka fito, ni nan na taba ganin abin da suka burge ni, suka fito suka bi bayan mu aka yi sallah da su. To kun ji mata ya halatta, ku daina ife ife, ku daina kuka mala, sharbe ya halatta, sai ku fito kuna sharban ku, ku yi sallar. Ya fi a ce kuna taimaka kuka kuma ba ku samu ladan sallar nan ba. Ga lada gashi, meye burin yin sallar? A nema mashafa a wajen Allah, ko Allah zai karɓa addu'ar. Me yiwa sai Allah ya karɓa addu'ar ku na mazan bai karɓa ba. Tsarkin niyya ne, an gane, ƙara samun ingancin zuciya ne da tsarkake zuciya. Ku ringa yi, ko ba haka ba ne? Kaga sai a samu irin wannan falalar. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Malam ya ce kawai sai mu tsaya ana yanzu, sai mu tashi babu ma ja aina yaqumul Imamu min ar-rajuli wal mar'a. Allah ya sa masa albarka karatun da muka yi.
Malam, Magana ta haihuwa, abun nan ɗan gadon nan.
Allah ya sa masa albarka.
Akwai ran da wata ran za a yi mun haihuwa, na je asibiti, sai ga mutane sun yi cirko cirko da dangin mai mutuwar, baban yaron da kuma danginta. Wai mai kuɗi ne, shi kaɗai ne ɗan.
La ilaha illallah.
Me za ta haifa?
Kuma zai ƙara ko ba zai ƙara ba?
Eh eh.
Kuma zai ihu ko ba zai ihu ba?
A gurin ana zuwa ake cewa an haifa, aka ce namiji, wannan suna cewa me aka haifa, ake cewa ai yaron ya rasu. Wasu suna
Sujjada. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi ne irin abun nan.
Dan Allah ka ji.
Suna abun nan, ni ban taɓa ganin wannan.
Wasu suna kuka, suna baƙin ciki.
Suna kuka, suna abun nan.
Su waɗancan baƙin cikin da suke yi saboda ba gado, su kuma wannan wai suna sujjada su inna lillahi wa inna ilaihi.
Ake ce mata wai ya abun nan.
Yayi ƙara?
Yaron ya kuka, to nan ne ko su kuma suka dafa kai. Ni na ga wannan abun da ido.
Kaga ita kuma za su rubuta report.
A 2010.
Za a kira su su rubuta report a wajen alkali, ya yi ƙara ko bai ƙara ba. Yana ƙara, waɗancan da suka faɗi suka yi sujjadan nan sun kunyata. Wayyo Allah, la ilaha illallah, kaji.
Ya ba mutane suke riƙe baki manyan kuma.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Kai malam, kar kai mamaki malam, san duniya ne da yayi yawa yanzu malam. Wallahi san duniya ne da gafala da rashin zumuncin Allah malam.
Wai babansa ne ya mutu. Ya mutu, sai ita tana da, ita ce matarsa ta ko uku, ita kaɗai take da ciki dama.
Duk kuma yawan ba wanda ya taɓa yiwa da shi.
Ba wanda ya taɓa haihuwa da shi. Shine ga kuɗi kuma shine.
To kuma kaga ana samun yawo shikenan ya tsare yan uwancan. Daga matan nan sai me? Sai ainihin wannan ɗa, ita wannan uwar da ta haifar ta ci gadon nan, sai uwarsa, sai ubansa, yan uwancan fa shikenan wai sun kau, shine suke bakin ciki. Allah ka tsare mu. Ka rinka burin ka ci gadon wai ɗan uwanka, an gane, ba ka ci gadon 'ya'yanka ba. Allah ka tsare mu da wannan bala'i, Allah ka tsare mu da wannan fitina ma. Wallahi wannan rashin zumunci ne ma da yake bayyana kuru-kuru. Wallahi rashin zumunci ne mala da yake ƙara bayyana, da rashin me, da rashin imani ma mala. Ku lura akan dukiyar wani, ku damu da dukiyar wani, ku nemi ta Allah.
Malam, wata bai taimake su ba.
To ko ya taimakon nasa, karɓi da su kaji. Allah ya sauka malam, Allah ya sauka, Allah ya tsare mana. Allah ka tsare mu malam. Kuma kamar yadda kace zai iya din dan shi ma an baya alherin sai sun ba bakin cikin. Amma da yanzu ya ce a dukiyarsa a ɗebi miliyan 1 ɗaya a raba musu, da Allah za su yi wannan bakin cikin? Haba da Allah, Allah ya sauka, wannan jinka.
Yau kwana tsakanin 2 da 3 ya rasu. To inda yar mushirar take, ni a fahimta ta, duk da dai ba lallai ta zama haka ba. Shi ma yarsa ɗaya ce mace, kuma ga ɗumbin kuɗi da dukiyoyi.
Oyo.
To amma ya taɓa haihuwa wani ɗa, shi kuma ɗan sai ya zama ba hankali.
Ya ai dai yana da gado.
Ya zama taɓaɓɓe ne.
Ina ruwanmu, ai ba a ce banda taɓaɓɓe.
Fara wayo ya danna ya tafi, sai ya ɓata.
Ayya.
Yau shekara 30.
Ayya, to 30 kuma ai an haƙura da shi malam. Dan Allah sai ya yi hukunci da shi yanzu.
An nema, an nema, an rasa.
Ai kai, ai wannan mafaqudin za a ce. Ai wannan mafaqudin ne, yana cikin rukunin mafaqud. Akan wannan ɗan sai a ki ba su gado shekara fa 30, ba fa kwana 30 ba, ba wata 30 ba.
Ba shekarun ne suka kai a hana shi gadon ba. Rashin lafiyar ne, rashin lafiyar ita za ta sa a ƙaddara mutuwarsa, tunda ba hankali, bai da lafiya.
Haka ne.
To yanzu dai ba mu sanya za su yi ba. Yau kwana 3 da mutuwar.
To yadda suka yi, amma dai a ce dai yana nan da rai, ya kamata a haƙura a ƙyale kan a raba gado, su waɗancan dangin su zo su ci, ko ba haka ba ne? A ba ita wannan matar yarinyar nan rabin dukiyarsa, don rabi za ta ci a gado. An gane, shauran a fitar da uwa da uba da masu tumuni, wa ma baƙi lil usubati kawai.
Ba iyaye, ba iyaye.
Ba iyaye ma shi kenan, ka gani, a fitar da mazaje, shauran nan a ba wa 'yan uwa malam. Idan ya bayyana, maɗaukakin sarki ya sa ya bayyana daman bai da lafiya, su samu ɗan wani abu da za su kakkara mara, su ɗau nauyin rashin lafiyarsa. Ba shi kenan ba, su ɗau nauyin cutarsa, su ɗau nauyin rashin lafiyarsa. Tunda yau in an bashi kuɗin ma me zai da su? Yau da zai bayyana ma a gan shi garau, shikenan. A'a, watakila ba shi da lafiyar ma zai bayyana. Yan uwan nan da dangin nan da suka ci gado su ci gaba da kula da shi, su ci gaba da bashi, ya fi a ce an warewa za a ba dukiyar. Ya Allah ka gafarta mana, ya Allah ka yafe mana.
Akwai Malam Sha'ibu, wanda yake zama ƙarshen arewa ɗin nan a can masallaci.
To mai dan gajere?
Yake zama da shi Yawan sa caji.
To dan gajere koko mai kusumbi? To.
Arewa ƙarshen masallaci inda nake zama kusa da yana zuwa da caji.
To.
A can masallaci.
Na ji dai, na ji dai, na gane, ina ji.
Shi ne ba lafiya.
Hasbunallah.
Jiya wallahi na manta an faɗa ya
Hasbunallah. To Allah ya bashi lafiya. Na gane dogon na wanda kullum zaga yana sa caji ko na gane shi, yau bai zo ba kenan. Kwana uku ma, subhanallah.
Mun je gidan jiya da kyar.
To Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya. To Allah ka bashi lafiya da shauran marasa lafiya mu, Allah ka ba mu lafiya. Allah ka inganta lafiyar mu fi da'atin lahi wa fi da'ati rasulika. Ya Allah, muna da bukatu a wajenka, ka biya mana. Ya Allah, in baka yi mana ba, ba wanda zai mana. Ya Allah, muna da bukatu a wajenka, ka biya mana. Allah, muna da damuwa, ka ije mana ita. Allah, Allah, muna da damuwa, ka ije mana. Allah antal barur rahim. Allah antal barur rahim. Allah antal barur rahim. Allah anta qaribun mujibun. اللهم أنت لسميع الدعاء. اللهم أنت لسميع الدعاء. اللهم أنت لسميع الدعاء. اللهم أنت البر الرحيم. الله أنت البر الرحيم. اللهم أنت البر الرحيم. اللهم أنت البر الرحيم.
Maƙwabcina an sace mishi motarsa wajen miliyan 13 da shi.
Hasbunallah. Allah ka biya, Allah ka bayyana ma ita. Akwai makocinsa shi ma kuna ji an sace mar motarsa mai tsada. Allah ka bayyana mar, Allah ka linka mar alherinsa, Allah ka dawo mar da ita, Allah ka bayyana su, Allah ka bayyana su. Ubangiji, ka duba damuwar mu Allah. Allah ka shiga cikin harkokin mu, Allah ka shiga cikin matsalolin mu, Allah ka shiga cikin matsalolin mu, Allah ka biya mana bukatun mu, Allah ka shiga cikin matsalolin mu. Allah, Allah ka biya mana bukatun mu. Allah, in ba kai mana ba, ba wanda zai mana. Allah, in ba kai mana ba, ba wanda zai mana. Allah, in ba kai mana ba, ba wanda zai mana. Allah anta rabbuna. Allah, Allahumma anta rabbuna. Allahumma anta rabbuna. Allahumma anta rabbuna. Allahumma anta rabbuna. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده. سبحانك اللهم وبحمدك. نشهد أن لا إله إلا أنت. نستغفرك ونتوب إليك.
Allah ya ƙara lafiya.
آمين.